Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salatu wassalamu ala rasulullah. Yau zai yi magana akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, abubuwan da sun jima suna faruwa, ba yau suka fara faruwa ba. Najeriya ƙasa ce wadda addakwai ƙabilu mabambanta, tana da kuma yankuna mabambanta, a ce arewa, a ce kudu, a ce kudu maso yamma, kudu maso gabas. Arewa ma haka nan aka kasa ta, amma kusan arewa kamar kashi guda ne, da yamman da gabas duka ɗaya ne, tafiyarsu ɗaya. Kuma duk wanda ya san Najeriya da yadda harkokin Najeriya suke tafiya ya san ana zaluntar yankin arewa sosai, musamman wajen abubuwa da yawa da suka shafi zamantakewa ta yau da kullum. Yadda za a yi ma ɗan arewa sharri ko kuma yadda za a yi ma musulmi ɗan arewa sharri a zamna lafiya, ko kuma yadda 'yan kudu suke kashe-kashen 'yan arewa a garuruwansu, ko kuma suke gayin maganganu irin yadda son ransu, ko kuma yadda za su ɗauki matakin fitar da 'yan arewa a yankinsu, abubuwa dai daban-daban. Babban abin da ya ja hankalina wajen yin magana akan wannan abubuwa, abin da ya faru kwanakin baya, aka yi ta yi ma Dr. Isa Pantami, ministan sadarwa, sharri cewa yana goyon bayan ta'addanci. Hukumomin Amerika na neman shi, sun sa sunan shi cikin jerin sunayen 'yan ta'adda. Yanzu kuma an dawo akan Abba Kyari, an ce shi ma ya karɓi cin hanci. Me yasa irin waɗannan sharri ba a yi ma sauran mutane wanda ba 'yan arewa ba? Ko su ba su yin kuskure ne, ko kuma su 'yan arewa ba su iya sharri ne ba? Kuma ba haka nan ba, arewa ba su ma kamata su yi ma mutum sharri ba, ba su iya ma sharri ba. Abu guda ne ya dace idan aka zo za a yi ma ɗan uwanku sharri, ku tsaya ku duba wai sharrin da abun nan da ake gai a kan shi ya tabbata ko kuma zargi ne ko kuma ƙarya ce. Amma babban abin baƙin ciki, za ka ga 'yan arewa da kansu suna goyon bayan a tsige Dr. Pantami kwanaki. Akwai mutane da yawa 'yan arewa da sun fara jin daɗi. Me ya tare muku? Idan aka fidda shi, wanda za a kawo kuna da yaƙinin cewa ya fi shi, ko kuma kuna da yaƙinin cewa naku ne za a kawo. Amma sai ka ga mutane da yawa suna murna saboda rashin fahimta ko kuma saboda saɓanin aƙida tsakaninsu da shi. A maimakon su mishi adalci a matsayin shi na musulmi, bai kamata su ce suna murna abokan gaba suna yi ma ɗan uwansu musulmi sharri ko kuma suna gayin maganganu wanda ba su dace a kan shi ba. Su bari in abun ya tabbata sai su yi magana. Yanzu kuma Abba Kyari, su ma wasu mutane 'yan arewa da kansu suna jin daɗi, su ma suna yaɗa abun sharrin da aka yi mashi. Yanzu babban ɗan sanda kamar Abba Kyari, wanda yana da ilimi, ya san aikin shi, in ma zai karɓi cin hanci da rashawa na kuɗi, zunzurutun kuɗi dala miliyan 1, kuma ya ba da akawun ɗin shi a turo mishi. Ai wannan ko wawa aka gaya ma wannan magana bai kamata a ce ya saurare ta ba. Balle kuma mutanen da suke da hankali da mutanen da yanzu suna da ilimi sun waye. Ba su da ma wayon yadda za su yi sharrin su, su yi shi yadda ma mutane za su ɗauke shi, tana yiwuwa abin zai iya yiwuwa haka nan. Ai ko wawa ne ba zai ce ya amshi cin hanci daidai da wannan zunzurutun kuɗi kuma ya ba da akawunt ɗin shi a turo mishi kuɗi a cikin shi. Ina ma a ce wani aka ba ya kawo ya ba wani, ya kawo ya ba wani, a hakan ai ya fi ma, duk da dai su suna tsara abubuwan su dai, kafafen yaɗa labarai na kama musu da kuma wawayen 'yan arewa su ma suna kama musu idan suka ɗauko sharrin nan, suka ɗauko maganar End SARS, suka yi ta wulaƙanta mutane da dukiyoyinsu, kuma har yanzu a haka ma akwai waɗanda suka goya musu baya. Duk irin abubuwan nan da suke faruwa 'yan kudu suke yi, da mutumin arewa guda ne zai yi haka nan, to ka tabbata ba zai kwana 2 ko 3 ba, ka ji shi an kama shi an kai shi gidan kurkuku. Yanzu an kama Nnamdi Kanu, kuma ka ji yadda suke maganganu a kan shi, a sako shi, a sako shi, har da ƙasashen Yamma ma suna cewa a sako shi. Musulmin Najeriya, ya kamata ku haɗa kanku, ku san irin zaman da kuke yi da 'yan uwanku. Ba kamata ba duk abin da ya taso in dai ya shafi ɗan uwanku kuma ku kama musu. Ya kamata ma ku yi ƙoƙarin kare shi kafin laifin ya tabbata. In laifi ya tabbata a kan mutum, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Su kuma ƙasashen yamma ba su ba da sunayen mutanen da ake zargin su a ƙasa irin wasu 'yan siyasa da kuma wasu mutane da ake ganin su gurɓatattu ba, ba su ba da sanarwa a kamo musu su. Mutanen da duniya take ganin ƙimar shi, ana ganin amfanin shi a ƙasa, shi suke son a kamo musu su tafi da shi ƙasarsu su hukunta shi. Kuɗin ƙasarsu ne da aka ba da cin hancin, kuɗin ɗan ƙasarsu ne ya ba shi cin hanci, ko a ƙasarsu aka yi laifin, ko kuma mene ne, in ma abun ya tabbata. Abubuwan da suke faruwa suna son nazari kuma suna son adalci. Kuma 'yan arewa musulmi, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Na ji daɗi wallahi, na ji wani ɗan kafafen yaɗa labarai, mutane da yawa suna mai da martani, gaskiya suna kare shi. Amma kuma akwai wasu waɗanda su suna jin daɗin abun, sai ka ce shi ma ya tare, ko in kuma su ma masu laifi ne, ko kuma abun ba za ka gane ba. Amma kowa yana da tashi gudunmawa da zai ba da. Allah Ubangiji ka kare mu da sharrin masharranta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.